Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 69 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani irin farin ciki ya cika mata zuciyarta, hawayen farin ciki ya shiga sauka a kan kumatunta. Murya na rawa ta ce, "Abba, ka daina kokwanto a kaina, a yanzu zan aure ka. Na zauna da kai tsakanina da Allah. Wallahi ban taɓa ƙaunar wani namiji ba kamar ka. Abba, ba ni da zaɓi sai naka, ba ni da bakin godiya a gare ka, ka yi min dukkanin sadaukarwa a rayuwata. Ina so yau na faɗa maka da bakina cewar ina son ka, wanda ban san iya adadinsa ba. Ina roƙonka da ka yafe min abubuwan da suka faru a baya. Ƙuruciya ce da kuma ƙaddara. Yanzu zan zauna zaman aure da kai tsakani da Allah da kuma so da ƙauna insha Allah." Ya dinga wani murmushin farin ciki da jin daɗi yana wani lumshe idanunsa a kanta. Murmushi dai ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da hannayenta. Ya ce, "Na yi farin cikin jin wannan magana taki, Naja'atu. Ashe yanzu ina da babban matsayi a cikin zuciyarki ban sani ba. A gaskiya dole wannan karan na yi shiri mai kyau. Ina so na nuna miki ni da daban nake da sauran maza. Sai kin kasance a matsayin matata za ki gaskata hakan." Ya ƙare maganar yana jifanta da wani shu'umin kallo, kunya ce ta rufe ta, da sauri ta rufe fuskarta tana dariya. Salim zazzaɓin typhoid ne ya ci ƙarfinsa inda har ya taɓa masa hanjin cikinsa. Wannan bayanin likitan da ke kula da shi ya yi wa Alhaji, hankalinsa ya tashi. Ya Ramlatu kuwa kuka kawai take tana faɗin yanzu wata da watanni ɗanta yana kwance yana ciwo a kasa faɗa mata, wato da sai dai ta ji labarin mutuwarsa kenan. Babu shakka abin da Sakina ta yi mata ba ta kyauta ba. Ita dai Sakina haƙuri kawai take bata don gabaki ɗayansu hankalinsu ya tashi jin cewar hanjin cikinsa ya ɓule, dole sai an yi masa aiki. Abba Abbas ma da ya zo duba shi sai da hankalinsa ya tashi, a take ya sa hannu ya kuma biya zunzurutun kuɗaɗen da asibitin ke buƙata. Ya ce maza a shiga da shi tiyata. Allah sarki Yaya Ramlatu. Kuka kawai take don gani take tamkar gawarsa za a fito mata da ita, sai dai kuma ba a nan take ba. Ita cuta ba mutuwa ba ce, mai lafiya ma yana iya mutuwa ya bar wanda yake da shekara 10 yana jinya. Lafiya lau aka fito da Salim, an yi aiki cikin nasara, yanzu abin da ya yi saura kula da shan magani akan ƙa'ida. Alhaji Aminu ɗan jarida da ƙyar ya samu gurin zama bayan fitowarsa daga prison, sai kowa ya ringa gudunsa. Dalilin da ya sa kenan ya harhaɗa 'yan kuɗaɗen da suka rage masa ya gudu ƙauyen Zaria shi da iyalansa. Ya samu ya siyi wani lalataccen gida, sauran kuɗin suka siyi kayan abinci. Momi ta fara sana'ar sai da gwanjo a cikin ƙauyen, sai ta shiga cikin gari ta siyo ta zo ta baza a ƙofar gida. Jama'ar gari na siya, da wannan sana'a suke rufawa kansu asiri a lokacin. Munira ta daɗe da haihuwa inda ta haifi ɗa namiji a hannun ƙanwar mominta, Laila. Ƙasƙanci da wulaƙanci babu irin wanda Munira ba ta gani. Ta ci wuya sosai wanda sai da ta kai ta kawo ta daina fitowa waje, don da ta fito za a soma yi mata waƙa mai cikin shege. Babanta kwarto, ɗan uwanta ɓarawo. Wasu yaran ma har jifanta suke. Wannan dalilin ya sa take zama a gida ta ci kukanta ta ƙoshi. Laila ta ci gaba da azabtar da ita. Tunda ta samu labarin dawowar iyayenta ta gudu ta koma gurinsu. Don gwara ta yi rayuwa a cikin ƙauyen da suke akan azabar da Laila take gana mata. Ranar Juma'a, ranar aka ɗaura auren Abba Abbas da Naja'atu a karo na biyu. Ɗaurin auren ya yi albarka sosai don ya samu halartar manya-manyan mutane. Daga ɓangaren Alhaji Abbas, mai girma gwamna da shi da muƙarrabansa ma sun samu halartar ɗaurin auren Abba Abbas. Ranar kasa rufe bakinsa sai murmushi yake yana gaisawa da jama'a cikin walwala da farin ciki. Naja'atu ta sake zama matarsa a karo na biyu, ai dole ya nuna wa Ubangiji farin cikinsa. A tsakanin gidan Baba Malam da gidan Alhaji ban san wanda ya fi wani murna da farin cikin zuwan wannan rana ba. Ta kowane ɓangare hidima ake yi sosai, 'yan uwa da abokan arziki na ta shige da fita a tsakanin gidajen. Duk da dai da yawa daga cikin wasu mutanen unguwar gulma ce take kawo su ba abin arziki ba. Amma haka Hajiya da Baba Talatu suka dinga karɓar jama'a har dai taro ya watse lafiya, kowa ya koma muhallinsa. Bayan sallar isha'i Baba Malam ya sa aka kira masa amarya domin ya zauna da ita.
Naja'atu a sanyaye ta nufi gidan malam ɗin tana ɓoye fuskar ta cikin hijabi. Dan gabaki ɗaya a ɗaki ta yini saboda dangin Hajiya da Alhaji da suka cika gidan. Kunya ta sa ta zauna a ɗaki ita kaɗai, haka jama'a suka dinga shigowa ɗakin wai za su ganta. Ta dinga da ta sanin zama a gidan, tana ganin da gidan malam ta gudu da ya fi. To yanzu ma da ta fito akwai sauran jama'ar da ba su tafi ba, sai kallon ta suke, ita kuma kallon ne ba ta so, tabbas ba za ta dawo gidan ba. Ta fita kenan don yanzu ita kanta Hajiyar kunyarta take ji. Tana zaune gaban mahaifin nata yana mata nasiha mai ratsa jiki. Nasiha yake mata kan biyayyar aure gami da riƙe shi hannu biyu. Baba Malam ya nuna mata cewar mijinta a yanzu shi yake da iko a kanta. Saboda haka duk wani abu da zai umarce ta da shi ta yi ƙoƙarin bin umarninsa. Matuƙar bai saɓa wa shari'a ba. Sannan ya sake jaddada mata cewar sai ta bi mijinta sau da ƙafa sannan za ta samu aljanna. Don haka sai ta zage dantse ta yi koyi da Nana Fatima ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma ta yi koyi da ‘'yar uwarta Halimatu wadda har Allah ya ɗauki rayuwarta mijinta na shi mata albarka gami da ya mata kyakkyawar addu'a. Bayan Baba Malam ya gama, Baba Talatu ta ɗora nata. Naja'atu na kuka ta ce insha Allahu ba zan ba ku kunya ba. Na yi alƙawarin zan zauna da mijina har ƙarshen rayuwata. Sannan zan yi masa biyayya kamar yadda Allah ya umarce ni da na yi. Sannan ina ƙara roƙonku da ku yafe min abin da na yi muku a baya. Da yardar Allah wannan karon ba zan ba ku kunya ba. Baba Talatu da Baba Malam sun ji matuƙar daɗi da maganarta. Baba Malam ya ce Allah ya yi miki albarka ya baki zuri'a mai albarka. Miƙewa ya sa takalmansa ya fita. Baba Talatu ta ce ki shiga ɗakina wajen gado, za ki ga wasu kaya a cikin leda biba. Hafsa 'yar gidan Yakumba ce ta ce idan kin shigo a baki, ban dai buɗa na ga ko menene a ciki ba. A sanyaye ta miƙe ta nufi ɗakin, kayan ta ɗauko a natse ta shiga fito da su, kayan mata ne, zuma cikin wata jarka, sai tsimi shi ma a jarka, sai kuma garin magani irin wanda ake sha da nono ko madara. Roba kusan biyar kowanne da nau'insa. Hasken wayarta ta kunna tana dudduba maganin gami da bayanin da ke jikinsa. Murmushi ta a hankali ta ce lallai akwai drama, bari na fara da wannan biyun. Zuma ta ɗauka kawai ta buɗe bakin abin ta kafa kai tana kwankwaɗa. Sai da ta sha da yawa tukuna ta ɗauki jarkar tsimin. A maimakon ta samo kofi ta tsaya shi ma buɗe murfi kawai ta kafa kai ta sha yadda take so ta rufe. Tana ƙoƙarin mayar da kayan cikin ledar su ta ji sallamar Anty Maryam. Ta ce ashe ba ta tafi ba. Tana jin sanda take tambayar Baba ina take, ta ce mama ta ce mata tana cikin ɗaki. Kafin ma ta gama mayar da kayan cikin ledar su ta shigo ɗakin. Anty Maryam, baki tafi ba dama? Anty Maryam ta samu guri ta zauna tare da ajiye flask ɗin da ke hannunta ta ce saboda ke na dawo ai. Ga kazar amarci nan, ba zan tashi daga gurin nan ba sai kin cinye tas kin tsotse ƙashin. Dariya ta sa ta ce lallai Anty Maryam ke ma gudunmawar da zaki bani kenan. Kin ga wasu maganin da Anty Hafsa ta Yakumba ta kawo min. Anty Maryam ta shiga duba maganin tana murmushi ta ce lallai ta gwangwaje ki sosai, sai ki mayar da hankali kina sha akai-akai. Za su taimaka miki sosai. ‘Yar dariya ta ce ni wallahi Anty Maryam da kun bar ni haka sai ya fi. Me duk sai kun tashi hankalinku, ni fa ina da ni'imata daidai gwargwado ba sai na sha wani magani ba. Anty Maryam ta harare ta tare da faɗin mara wayo kawai. To ko kina da ita sai aka ce ba za ki ƙara wata ba, oke. Da haka kike so ki je masa babu gyara ya ji ki lami, to wallahi ba kunyar ki zai ji ba. Zai iya barin ki ya tafi inda zai samu gamsuwa, saboda haka ki yi hattara da gyara kanki. Har wani cewa kike wai ke kina da ita. Naja'atu, ban san sanda za ki yi wayo ba wallahi. Za ki zauna tsakanin kishiyoyi idan suka fi ki kula da kansu kin shiga uku. Gwara ki san yadda al'amarin yake tun yanzu. Naja'atu jikinta ya yi sanyi, Zainab ce kawai ta faɗo mata. Ta lura yarinyar na da wayo sosai, dole ne ma ta zage dantse a kanta. Don ta fahimci shi ma yana ji da ita, ko ga yanayin yadda yake kula da ita da sauransu. Flask ɗin gaban Anty Maryam ɗin ta janyo gabanta ta buɗe, ƙamshi ya bugi hancinta. Ƙamshin tattasai da na magani, amma dai maganin ya fi yawa a ciki. Hannu ta sa ta yi bismillah a natse ta soma ci tana haɗawa da roman. Naja'atu ta cinye kazar ta shanye roman. Anty Maryam ta rufe flask ɗin ta miƙe tare da faɗin to ni zan tafi, sai gobe idan mun zo rakiyar amarya. Naja'atu miƙewa ta tana suɗe hannunta ta ce wai don Allah da gaske gobe zan tare? Anty Maryam, wallahi ba na so na tare gobe, na fi so a ɗan kwana biyu tukunna. Anty Maryam hararta ta yi ta ce sai ki yi, ai ni har gidan da za ki zauna ma na gani a waya. Gidanki daban mai kyau da burgewa, babu abin da babu a ciki.
Gaskiya yayi kyau sosai wallahi. Gabanta na faɗuwa ta ce, wani unguwa ne? Ni wallahi da ya sani ya haɗa ni da su Anty Halisan zai fi. Anty Maryam ta ce, a'a, gwara ki zauna ke kaɗai ya fi mutunci. Wataƙila shi ma yana da manufarsa a kan hakan. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, gidanki na Rijiyar Zaki, wajejen masallacin Juma'a na ɗan sarari. Naja'atu shiru kawai ta yi. Tana addu'a Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amma dai da za a bi son ranta to da ta fi so ta zauna gida ɗaya da Salisa. Anty Maryam na ƙoƙarin fita daga gidan ya Ramlatu ta shigo da Daɗi a hannunta yana kuka. A mutunce suka gaisa da juna kafin ta shige cikin gidan da sauri. Naja'atu na wanke hannunta ta yi saurin ƙarasawa ta karɓe shi da faɗin, ashe ya tashi. Lokacin da na fito na bar shi a ɗaki yana bacci. Ya Ramlatu ta ce, ai ina tunanin baki daɗe da fita ba ya tashi. Na ba shi custard ya ƙi karɓa, nono kawai yake buƙata. Baba Talatu ta fito daga kicin tare da faɗin, ai yayi ƙoƙari ma a ce yaro ya tashi a bacci sama da awa guda bai ci abinci ba. Ai dole yayi kuka. Ai sai ki zauna ki ba shi ya sha. Da sauri ta zauna gefen tabarma ta fito da nono ta sa masa a baki, ai kuwa ya kama da sauri ya shiga tsotsa yana sauke ajiyar zuciya.
Yaya Ramlatu ta ce, bari na je sai kin shigo. A sanyaye ta ce, Yaya Ramlatu, da ƙyar idan zan dawo wallahi kunya nake ji. Mutane tun ɗazu suke kallo na. Ramlatu ta buɗe baki tana kallon ta cike da mamaki ta ce, to ai tuntuni kowa ya kama gabansa, mu kaɗai ne a gidan. Shiru tai tana nazari kafin ta ce, Allah kunyar Hajiya nake, ki ce mata sai gobe zan shigo. Ya Ramlatu ta yi murmushi ta ce, baki yi laifi ba Naja'atu, dan dama dole haka za ta iya kasancewa. Shi kenan bari na kawo miki abubuwan da za ki buƙata ko? Ƙasa ta yi da kanta, kunyar matar take ji sosai. Sam ba ta gajiyawa da yi mata hidima, ga wahalar ɗanta da take kullum Daɗi na goye a bayanta, a mafarki ma bata taɓa tsammanin Yaya Ramlatu za ta bautata mata ba. Baba Talatu ta fito daga ɗaki tare da faɗin, ke abin da kika yi ke a ganin ki shine daidai? Me yasa tun da baki ji kunyarsu ba sai yau? Ba na son munafurci, ki gama bashi nono ki tashi ki tafi. Kuka ta sa ta ce, Allah ba zan iya komawa gidan ba. Baba ki ƙyale ni kawai na zauna a nan tunda na ce miki kunya nake ji, da gaske nake wallahi. Baba Talatu shiru tai tana kallon ta tace, ai shikenan tunda a ganin ki haka shine ya dace. Rediyon da ta kunna ta shiga sauraron shirin Kowane Gauta a tashar Freedom Radio. Allah sarki ya Ramlatu, duk wani abu da ta san Naja'atu da ɗanta za su buƙata sai da ta kawo mata. Baba Talatu ta dinga yi mata godiya, Naja'atu kam nauyi da kunya ya sa ta kasa cewa komai. Ita kanta mamaki take yi, wai yau ita ce ke jin nauyin haɗa ido da Ramlatu da Hajiya. Babu shakka abin babba ne. Ƙarfe 10:30 ta yi shirin kwanciya, ta shirya yaronta tare da kwantar da shi gefen katifa. Kwanciya ta tana duba wayarta, a lokacin ne ta ga kiran Maman Sajida har guda bakwai. Da yake saboda hayaniya ta sa wayar a silent, Allah sarki Maman Sajida ta. Miƙewa ta yi zaune tana duba agogo, gaskiya dare ya yi, da ta kira ta ta ba ta haƙuri. Ta san sun kira wayar ne su yi mata Allah ya sanya alkhairi tunda suna da labarin duk abin da ke faruwa. Ta faɗa musu komai, babu abin da ta rufe musu. Tabbas da ta san za su kira da bata rufe wayar ba, amma insha Allah gobe ita ce za ta tashe su a bacci da wuri, za ta kira su. Ta ba su haƙuri. WhatsApp ta shiga ta ɗan yi duba-duba kafin ta fita. Lambar angon nata ta nema, tana so ta kira sa ta yi masa bangajiya. Tana fara ringin aka ɗauka. Muryar Zainab ce ta daki dodon kunnenta. Gabanta ya faɗi, ta miƙe zaune tana ƙara riƙe wayar a hannunta. Zainab cikin dasasshiyar murya ta ce, to me kika bugo ki ce masa? Ai kya bari a kai masa ke tukunna. Yanzu dai lokacinmu ne, don haka sai an jima. Sai kawai ta kashe wayar ta bar ta tata a maƙale a kunne. Mutuwar zaune sai ta kasa motsi, sai tunanin hukuncin da za ta ɗauka kan Zainab take. Tabbas fa idan ta sake yarinyar nan za ta samu galaba a kanta. Idan ta ɗaga mata waya, idan da ta ɗaga mata waya, to a lokacin babu aure a tsakaninta da mijinta. A yanzu bata isa ta ɗaga mata waya ta faɗa mata maganar banza ta ƙyale ta ba. Wai Zainab, me Naja'atu ta yi miki ne kika damu kanki a kanta? Saboda na dawo da ita shine kike ta kuka kina ɗaga hankalinki? Kina da jego amma ki yi ni babu abinci a cikinki? Shin kashe kanki kike so ki yi ko me? Tana kuka ta ce, wallahi dole na damu, saboda tun ba yau ba na san irin son da kake mata. Gabaki ɗaya labarin abin da ya faru tsakaninka da ita babu wanda ban sani ba, amma tun da nake da kai baka taɓa cewa yau ga laifinta ba. Duk da ta kasance mai laifi a gurinka, amma kullum cikin kyautata mata kake yi.
Ko makaho ne ya shafa ya ji zai san irin ƙaunar da kake mata. Ni kam wallahi da ka dawo da ita gwanda ka sake sabon aure. Saboda na san da ƙyar idan za ta bar mu mu zauna a gida. Katse ta yi a fusace ya ce, ke ba na son hauka da rashin hankali. Shin Naja'atu ce ke aure na ko kuma ni ke aurenta da har za ki dinga tunanin shigowarta rayuwata zai sa na rabu da ke? Wai me yasa ba ki aiki da ilimin ki ne? Na san ga baki ɗayan ku ke da ƴan uwanki kuna da sani akan abu, amma kuke takewa. Kin yi saukar Alƙur'ani har sau biyu, kin san hadisan Annabi da sauran littattafan Musulunci. To me yasa kike adawa da abin da ya halatta? Mahaifinki mata huɗu gare shi, kuma idan ban manta ba kwanaki na faɗa miki cewar ba zan zauna da ku ku biyu ba. Shin me Naja'atu ta isa ta yi miki da har kike tunanin idan ta shigo ƙarshen ki ya zo? Wannan rashin hankali ne. Naja'atu a ƙarƙashina take kamar yadda kuke a ƙarƙashina. Duk so da ƙaunar da nake mata bata isa ta taɓa martabar ku na ƙyale ta ba. Saboda haka kada ki sake yin wannan magana. Zainab ta dinga share hawaye tana jin wani ƙaton abu ya tokare mata a ƙirji. Ita fa Naja'atun ce kawai ba ta so. Amma da zai auri mata biyu a rana ba zai dame ta ba. Kira ne ya shigo wayarsa da ke kusa da ita, ya sa hannu ya ɗauka yana dubawa. Sunan my daughter ya gani yana yawo kan screen ɗin wayar. Ya sassauta muryarsa sosai ya ɗaga tare da sa wayar a kunnensa. A kasalance ta amsa masa. Ta ce, "Abba, barka da dare. Dama na kira wayarka ne na yi maka ban gajiya." Murmushi yana jin yadda tsigar jikinsa take tashi, hanyar fita ya kama da wayar a maƙale a kunnensa. Ya ce, "Na gode my wife, amma ni yanzu ba Abba ba ne, darling ne, sannan kuma na ji daɗin wannan bangajiyar da kika yi min. Ina fatan kin yi min tanadi mai kyau, dan ni na riga na gama kintsawa, ke kawai nake jira." Yana ƙoƙarin fita daga ɗakin yake magana. Zainab ta bi shi da wani irin kallo, bakinta a sake, hawaye na sharara a kumatunta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.